Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Firaminista shugaban gwamnatin majalisar keton ƙasa ta CNSP Ali Muhammad Lamine Zeine, inda a wannan rana ta Lahadi ne ya kasance a birnin Agadez, inda yake tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya, ciki har da rakiyar firaminista guda biyu na ƙasashen Burkina Faso da na Mali da suka je domin ruhe wato wasar kokowar da gargajiya da ta gudana a birnin Agadez da take a matsayin karo na 44 da ake gudanar da ta a cikin wannan ƙasa ta ta Niger. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya sauka ne a wannan rana ta Lahadi misalin ƙarfe 11:30 na rana a cikin jirgin gwamnati na Mangure Bun, inda suka samu cikakken tarbo daga magabata na yankin sahun gaba, gwamnan jihar Agadez Janar Brigadier Ibrahim Bulama Isa, da suka yi masa tarbo. Daga bisani kuma suka nihi fadar mai martaba sarkin wato jihar Agadez Alhaji Ibrahim Umaru, inda suka je domin tattaunawa da shi da kuma kai saƙon ban girma musamman ma na shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar keton ƙasa ta CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani. Daga bisani kuma Ali Muhammad Lamine Zeine tare da wannan rikiyar da ke dafa masa baya suka nuhi babban masallaci mai ɗimbin tarihi na birnin Agadez. Har yanzu dai a jihar Agadez, inda a wannan rana ta Lahadi ne aka kawo ƙarshen kokowar gargajiya da take a matsayin karo na 44 da ake gudanar da ita a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Bayan kwanaki 10 da 'yan kokowa guda 80 na kowace jiha guda takwas da ta tura wato 'yan kokowa guda 10 da suka je domin neman takobi na wannan shekara ta 2023. A ƙarshe dai, bayan fafatawa tsakanin wato ɗan kokowa na jihar wato Maradi Mati Sulai da kuma na jihar Dosso Kadiri Abdu wanda aka fi saninsa da Issaka Issaka. A ƙarshe dai Issaka Issaka na jihar Dosso ne shine ya lashe wannan takobi na wannan shekara. A jere a jere Issaka Issaka ya lashe takobi wato karo na shida kenan. Akan haka ne Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine tare da wannan wato tawagar da ke dafa masa baya, musamman ma na prime ministocin ƙasashen wato Burkina Faso da na Mali da suka je domin gani da ido wannan kokowar gargajiya da ake gudanar ta a cikin wannan ƙasa ta ta Niger, suka je domin ruhe wannan kokowa tare da karrama wanda wato ya lashe wannan takobi na wannan shekara. A cikin shirinmu na gobe za mu zo muku da ƙarin bayani da yardan mai duka. Har yanzu dai kan mutum da ya shahi wato ajandar Prime Minister, inda wato shugaban gwamnatin majalisar keton kasa ta CNSP Ali Muhammad Lamine Zeine tare da takwarorinsa na ƙasar Burkina Faso da Mali suka tsayar da matsaya yayin wani zaman taro da suka gudanar a nan babban birnin Yamai na wato samar da makoma mai kyau zuwa ga al'ummomin wato ƙasashen guda uku, musamman ma ta hanyar wannan kawance na IOS, inda suka bayyana cewa dai nan ba da jimawa ba ƙasashen guda uku za su samar da wato layin dogo ta hanyar gine-gine dan wato amfanar ƙasashen guda uku, yayin da shi wato ministocin guda uku suka amfani da wannan dama domin tir da Allah wadda kan ƙungiyar CEDEAO ko kuma ECOWAS kan takunkumai iri daban-daban ta kaka ba ma ƙasashen guda uku tun bayar da wato bayan gudanar da juyin mulkin da ya hambarar da gwamnatoci na wato fararen hula, yayin da ministocin guda uku ke fatan ganin cewa nan ba da jimawa ba ƙasashen guda uku za su mori wato wannan yarjejeniyar da suka rattaba ma hannu tare da wato kwato 'yancin kansu daga turawan mulkin mallaka da wato a halin yanzu ƙasashen suka ganin cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Idan mun je a jihar Agadez, inda a ci gaba da karɓar gudunmuwar da gidauniyar FSSP ke yi zuwa ga wato al'umma na wannan ƙasa tamu ta Nijar. Akan haka ne shugabar wannan gidauniya Madam Bara Rakiya ta kasance a birnin Agadez, wanda kuma ta jagoranci karɓar gudunmuwa daga al'umma na jihar Agadez. Abokin aikinmu Ibrahim Sumaila da Sulai Mamadu Dodo su aiko da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Wato adadin miliyan 1 da jika 342 ne na kuɗin sefa da suka fito daga hannu masu kyakkyawan niyya, wato gwamnan jihar Agadez ya karɓa domin a zuba a cikin gidauniya ta ceton ƙasa mai suna FSSP. Wato kuɗaɗen sun fito daga kan farko majalisar shawara ta jihar Agadez miliyan 1 na kuɗin sefa, ƙungiyar malamai ta Observatoire Religieux ta Agadez jika 150, ƙungiya mai sunan ONG Femme et Famille jika 50, mataimakiyar magatakardar na barkin jihar Agadez jika 100, sannan jika 44 na kuɗin sefa daga wajen wasu mutantani. Gwamnan jihar Agadez ya Brigade Ibrahim Isa ya musu godiya a sunan ma'aikatan koli na majalisar koli ta ceton ƙasa CNSP da kuma gwamnatin wucin gadi, sannan ya mika su a hannuwan shugaba ta gidauniya ga ceton ƙasa Madam Bura Riki Musa Asan Jarmakwai, wadda yayin karɓar wannan tallafin a sunan shugaban ƙasa shugaban CNSP jihar Brigade Abdurrahman Tchiani ta kai godiya a wajen waɗanda suka kawo wannan Tallafin da tabbatar musu da ke lalle za a amfani da su ta hanyar da adilin su ne aka ba da su. Bayan haka, shugaba ta Asusun Ceton Ƙasa ta gabaci wani muhimmin taro na waye ma jama'a kai akan dalilan girkin wannan asusun da kuma manufofin nashi. Mamman Barmo na cikin tawaga da ke tare da shugaba ta Asusu na Ceton Ƙasa.
FSSP babban kwamiti ne ga mai jagorancin shi. Kuma shugaban ƙasa da ya turo wannan tawaga ya ce ta faɗa ma talakawa abun nan wa ana son shi hito daga cikin zuciya, ba a zo roƙon mutane ba, babu tilas. Tunda in an ce magana ta ceton ƙasa, in an ce magana ta yadda ƙasa daga cikin ƙangi, to abu ne wanda ke hitowa daga cikin zuciya ba cikin baki ba. Saboda haka shugaban ƙasa ce a zo a tabbatar ma talakawa, ko in ce al'ummar ƙasa, ma'anar wannan babban gidauniya. To da farko rashin su kuɗin shiga na wannan gidauniya kaka suke, kuma in an same su me za a yi, shine zan takaitawa. Akwai dai buƙatar cewar sojojinmu a sai musu kayan aiki. Bayan kayan aiki akwai buƙatar kuma a sai musu mayyan injinoni da motocin ɗaukar kayan aiki, don ba a taya fagen daga babu kayan aiki. Kuma kun sani wannan al'amarin ta'addanci ya sa 'yan ƙasar mu da dama 'yan uwa sun baro matsugunin su. To su ma yana da kyawu a ce a cikin wannan gidauniya an tallafa musu. Kuma tallafawa da za a yi shine a ga yadda za su gani a ƙasa. Kun sa a nan Nijar akwai wato in ce tauhidi da imani da ke shiga a cikin zukatan namu. To wannan kuma zai ƙara tabbata ba sai ya zama to ita wannan babbar gidauniya mun tabbatar da cewar lalle abu ne namu na cikin zuciya, lalle abu ne namu wanda ya kamata a ce mun bashi muhimmanci. To a gurguje dai akwai magana daga cikin al'amuran kuɗin shiga kamar da haɗa muku, wato an kawo wasu tsari daban-daban wanda in mun tafi hilin kokowa za mu fayyace su ɗaya bayan ɗaya. Sai ya zama to da yanzu in faɗa muku wasu daga cikin su shine akwai magana kamar yadda ce kiwon lafiya, akwai maganar ilimi, akwai kuma maganar kamar karantarwa da al'amuran tsaro. Zancen ƙasa ne kuma ya kamata a ce tun da zancen 'yan ƙasa ne, 'yan ƙasa sun yarda sun amince sun ba da nasu tallafi, sun ba da nasu gudunmawa.
Tubarkalla, jama'a da dama ne suka fito da fifi suka halarci wannan taron, inda suka saurari wato duka wato da kunnan basira irin sakonnin jawaban da wannan tawaga ta zo musu da shi. Jama'a waɗanda lalle suka ɗauki magana, wasu sun yi tambayoyi, wasu sun yi ƙarin haske. Baicin haka kuma wato tambayoyin da suka gabatar, shugaba ta Asusun Ceton Ƙasa Madam Burariki Musa Hassan Jarmakwai ta kawo musu ƙarin haske a kai, abin da kuma ya gamsar da su.
Har yanzu dai a jihar Agadez, inda daga nasu waje ga wancan ƙungiyoyin nan na wato 'yan sa kai da suka ɗauki aniyar ganin cewa za su kama ma Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP domin wayar da kan al'umma kan wato fafutukar neman 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka, wato ƙungiyar Tantakwas na ta gudanar da wani zaman taro na gangami tare da gudanar da jerin gwano, wannan kuma domin wayar da kan al'umma na jihar Agadez. Abokan aikinmu na jihar Agadez, Ibrahim Sumela, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Bayan dai sojojin ƙasar Faransa sun kwashe nasu ya nasu sama da mako guda sun fice daga ƙasar nan dangance da wato gwagwarmaya da Majalisar Ƙoli ta Ceton Ƙasa ta yi tare da al'ummar ƙasar nan na kauda 'yan mulkin mallaka a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Costa National wato ta yi tahiya ta jerin gwano inda ta hada tubara kalla sassan ƙungiyoyi na farar hula su ma masu hidima ta wannan hanya. Yayin da suka zo su a nan barikin jiha, sun nuna wato duka irin bukatocin da suke son wato a shahi hawaye a kai da suka shahi zamantakewa ta rayuwar ƙasa, musamman ma jinƙai zuwa ga al'ummar ƙasa nan. Tubarakalla, wakilan ƙungiyoyin farar hula da dama ne suka ɗo magana, suka kawo goyon bayan su, kuma suka faɗi bukatocinsu suke son a shahe musu hawaye a kai a wajen Majalisar Koli ta Ceton Ƙasa CNSP.
Yau ranar murna ne, dan yau ga munan mu halarci Agadas. Ina jin Buzanci, ina jin Zabarmanci, akwai Faransanci, Angile, Gyama, komi da komi na cikin nan. Amma yau na ce babu wani abun nan yaren da zai sai dai Hausa. Abun da ya sani zaɓi Hausa don saboda kowa ya gane yau muna cikin gwagwarmaya wadda duka 'yan Nijar wanda ke kishin kasa ya kamata kowa ya ruhu idanu ya shigo wannan fage kuma a yi gwagwarmaya tare, don saboda yau kun gani duka abun da aka yi da mu a cikin lokacin da ya wuce. Yau lokaci ya zo wanda kowa da kowa ya kamata a juya hankali, a duba gaba, A san menene ya kamata yanzu a yi ma Niger wanda zai sa Niger ya tsaya yanda ya kamata. Samari, mata, duka matasa, muna kira gare ku, ku zaɓi mutanen da ya kamata su yi muku aiki. Nan zuwa gaba kaɗan akwai Assise Nationale, ku yi hattara, kar ku yi kuskure ku tura wanda zai je ya yi abun da bai kamata, abun da ba zai kai Nijar gaba ba. Ya kamata mu lura, mu sa hankali, mu san mutanen da za mu tura su je su yi muna aiki.
Intérieur suna buƙata, suna kira, suna kira, muka tambayi izini kuma wurin manyan mu suka ba mu izini. Le 6 na hita daga Niamey da ni da tawaga ta RP, muka yi lancement Tillabéri le 6, muka zo Dosso, muka yi, muka wuce Tawa, muka je Maradi, muka je Zinder, muka je Diffa. Yanzu ga muna a birnin Agadas. Don saboda ba a iya a ɗauki taro biyu, mai girma general ya ce mun mu ɗan dakata haɗin an ƙare kokowa, mu ma Agadas su ma su san da mun zo. Mun yi aiki da magana mai girma, muna jiran a ƙare kokowa, muna nan Agadas, ina nan don saboda Agadas gidana ce. Haka ne koko? Ga siriki na nan wurin, mai girma sultan na Agadas. Kenan in ina Agadas ko kwana nawa na yi, gida nake. Gubernar da shi da sultan sun ɗauki nauyin mu duka tawagan mu. Insha Allah muna nan sai bayan kokowa kuma sai mun yi namu. Muna jiran mai girma gubernar ya ba mu date mu gaya muku za mu kewa cikin garin Agadas duka gaba ɗaya. Mu shaida ma mutane mun zo. Ni nasu Mamman Sani mai goshi kenan da suke buƙata, ga ni na zo. Don saboda mu kama ma CNSP, mu kama ma General Abdurrahman Tchiani. Ku taɓa yare, ku taɓa soja ba wasa ba.
Gwamnan jihar Agadez Jihar Brigade Ibrahim Bulama Isa, yayin da ya gana da masu jerin gwano na kawo goyon baya a wajen CNSP a nan barikin jiha, ya soma kan farko da isar musu da saƙon gaisuwa da hoto daga wajen ma'aikatan koli wato na CNSP, da kuma jinshina musu game da duka kuma abin da ya shafi bukatotinsu da suka danganta da zamantakewar rayuwar ƙasar nan ta Niger. Ya tabbatar musu lalle kam da za a diba su.
Idan mun je a jihar Tawa, daga nata waje shugabar gidauniyar tanta FSSP wato Madam Bara Hajiya Rakiya ta kasance a nan ofishin magajin da'irar birnin Tawa, wannan kuma domin gudanar da wani zaman taro na wayar da kan al'ummar wato jihar Tawa kan mahimmancin bayar da gudunmuwar da wato shugaban kasa kuma shugaban majalisar keton kasa ta CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani ya nema zuwa ga al'umma na wannan kasa ta mu ta Niger. Akan haka ne abokan aiki mu na jihar Tawa suka jiyo mana karin bayani ta bakin wato Alhaji Mamman Barmu, ɗaya daga cikin masu wayar da kan al'umma a ƙarƙashin wato wannan gidauniya ta FSSP, ga abin da yake cewa.
In muna son dole mu daina tara hannu a ba mu, to ai ya kamata mu kirkiro da wani abu namu na kanmu wanda muna iya tunƙaho da bugun gaba da shi. Sai aka ce to yanzu abin da ya kamata a yi shine a yi tunanin kirkiro wata babbar, in ce adaka gidauniya. Abubuwan da aka saka da farko da shi ne na gurguje na gaugawa, akwai maganar sayan ma sojojin mu makamai. Kowa ya san ƙasar nan tana cikin tashin hankali a wasu bangarori daban-daban, kuma sojojin namu suna buƙatar kayan aiki na zamani. Bayan suna buƙatar kayan aiki na zamani kuma ya kamata a ce an sai hatta da mayya-mayyan motocin ɗaukar kayan aiki don zuwa hagen daga. Aka ce kuma 'yan uwanmu da tashin hankali yasa suka baro ɓangarorin wuraren su daban-daban, shi ma ya kamata a ce an taimaka musu. Saboda haka shugaba ya ce to wannan babbar gidauniya za ta tallafa ma 'yan ƙasa, musamman mata da matasa da suka yi zaman durshi, suka tashi haikan, suka yi tsayin gwamin jaki, suka ce dole na ɗaya sai tura sun bar ƙasar nan, na biyu kuma sai mun samu cikakken yanci na zahiri ba na baɗiri ba, wato yanci ba na takarda ba, na gashi abin a zo a gani muna da yancin yadda muka ga dama da arzikin mu. Shi ya sama a cikin kasafin da aka ɗauka akwai inda aka ce to ƙasar nan tana da man fetur jama'a, ya kamata a ce a cikin wannan gidauniya an ɗobo wani kaso ansa a cikin al'amuran man fetur. Sai aka ce to ya kamata a cikin wannan wato arzikin makamashi na ƙasa da ake kira energy a harshen Faransanci, shi ma akwai kason da ya kamata a ce an ɗobo an saka a cikin waga babbar gidauniya. Inda kuma babban abun da aka ce a haɗa mu jama'a shine sarakin gargajiya suna da yanci a cikin yankunan su.
Idan talakawa suka yi yunkuri suka ga ya kamata a cikin zuci su hiddo nasu taimako su ba da, sarkin gargajiya shi na iya ansa, mai unguwa shi na iya ansa, abun har ya zo zama ga mayan saraki, har ya zo ga gwamnan jiha duka dai da kuma president na community urban, kai inda duk mayar shi ke ma dai a cikin yankin shi na iya amsa wannan taimako, duk bai da wata matsala. Illa abun da ake so, duk wanda ya ba da nashi taimako to a bashi dan receipt, ya takardar da ke nuna shaidar ga abun da na zuba.
Inda duk aka da tsanani, to sauƙi yana tare da tsananin nan, insha Allah shi zai tunkuɗa tsanani. Wannan alkawari da al'umma kuka ga dama kuka zo kuka ba da yarda ku da amincewa ku, wallahi bayan in ce na gode, mun gode, Allah ya sa muku albarka, Allah ya ƙara muku albarka. Kuma abin da duk za a yi wannan da kun ka gwada hasken zuciyar ku ciki ne, to wallahi Allah da kai ne zai taimake ku.
Abin da ke son in gai nan, wannan nazari da shugaban ƙasa yi na mu tashi tsaye tsandaka, mu tashi mu da kanmu, mu ceci kanmu da kanmu. Nan ga yadda mun ka fara kira da jagorancin gwamnan jihar Tawa da duk uwan ƙasa suna nan zami. Don ka wannan dalili shine na muhara nuna ma 'yan ƙasa waje yau mun za abin tsoro gare su. Mutane su yi tsammani, mutanenmu ma na cikin gida ma su yi tsammani ba za mu kai yau. Tunda wasu ca sun kai su yi alkawali insha Allah ba mu wuce wata guda. To ku lisawa yau wata nawa muke kenan? Wagga daga ta mu tashi tsaye tsandaka, mu zan cinciya maɗarminki guda, mu kama ma Conseil national de sauvegarde de la patrie. Zancen ƙasa ne labu saninu.
Idan mun je a jihar Diffa, musamman ma a gundumar N'Guigmi, inda al'umma na wannan yankin suka gudanar da wani zaman taro na gangami na nuna goyon bayan su 100% zuwa ga majalisar keton kasa ta CNSP. Daga bisani kuma suka gudanar da zaman karatu na Alkur'ani mai girma, wato domin roƙo Allah maɗaukacin sarki da ya ƙara tabbatar da kwanciyar hankali a wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Abokin aikin mu.